Bismillahir Rahmanir Rahim. Mu ma mutane ne. Kashi na 18. A falon Nafisa kuwa tuni Nazifa ta guntsa mata. Dama wanka take shirin shiga da ita sai ɗaurin ƙirji. Kanta a tsefe wai za ta samu ta wanke. Wata ashariya ta lailayo ta danna wadda kai tsaye ta shiga kunnensa. Yana za kai sai ga Nazifa ta fito. Alamu sun nuna cewa laɓa ta musu ta ji abin da yake faɗa. Ta zo ta tayar da bala'i, za ta gudu ta bar shi a cikin tashin hankali. Sai dai zai yi amfani da shawarar Dr. Hauwa da mijinta. Wallahi kai kaɗan Aminu ka min kishiya. Tana kuka ta kansa gadan-gadan tamkar mahaukaciya. Tana riƙe da robar shampo ɗin hannunta da niyyar cakumarsa. Kamar yadda saba a duk lokacin da zancen aurensa ya tashi. Wallahi kika matso sai kin yi da na sani. Daga haka ya wuce ɗakinsa ya bango ƙofa yana takaicin abin da ya faru. Shi bai ma san a wani aji zai saka Nafisa ba. Ƙazanta lamba ɗaya ce, ga rashin iya magana, ga fitsara, ga rashin karamcin iyayenta, ga kuma ɗaurin ugu da samu a wurin mahaifiyarsa take shuka iya shiginta yadda take so. Bugun ƙofar da Nafisa take yi ne ya tada yaran su daga bacci a ƙasan kafet, wanda bata kai kwashe su ba, Ashraf gaba ɗaya jike kafet ɗin da fitsari. Wallahi yau sai ka sake ni, tunda ka ambata min kisha sai ka sake ni. A fusace buɗe ƙofar yana cewa, in dai saki ne zaki samu. Tsireji ta yi, kana ta koma falo tana zage-zage rashin tarbiyya. Wallahi ya kuma ba zan zauna da kishiya ba, gara ma ki faɗa musu tun kan a gaba daidai ba. Nafisa ce ta gama fitar ta dare jiya ta gaji ta yi bacci. Da safe ta farka wajen 7 na safe ta ga har ya fice ba tare da ya bi ta kanta ba. Hakan ne ya fusata ta ta kuma fice sashin Yakumba a haukace. Ko wanka ba ta yi ba, daga ita sai t-shirt da zani. Kanta babu kitso, alama ta wanke shi din bar ta yi jiya. Sakamakon bala'in take ciki ya fi gaban wanke kai. Ke sakar ya dube ki fa. Ai wallahi yau sai na tsaya tsayin daka. Sai na tsaya na ga inda ƙarfi na ya ƙare wajen ganin auren nan ya yiwu. Haba, ta za a ce ba zai ƙara aure ba? Da ni kaina ina bayan ki, amma wallahi yanzu ya zama dole in taya shi yaƙin ƙara aure. Hafsa ce kanwar Datti da ta kasa shiru saboda takaicin Nafisa take faɗa. Da yadda za su ganar da ita da faɗakar da ita sam ta ƙi fahimta. Babu abin da yake ƙona mata rai sama da ƙazantar Nafisa. Dakata Hafsatu, ban fahimta ba. Ko da kuɗi Datti ya baki domin ki ci zarafin ƴar uwarki kuma ƴata ita fara kuɗi ɗaya ne a wurina. Kamar yadda zan tsaya muku in gaba kulawanta a wurin mazajen ku ba, ita ma haka zan tsaya mata. Menene ba ta masa banda mutunci na ɗa namiji? To wallahi kowace irin figagiya yake shirin aure sai ne maganin sa. Ki kuma ki share hawayenki. Saboda yarinyar yau ko ɗuriyarsa ban ji ba a gidan nan. Sai tashin motarsa na ji. Saboda kawai na kalubalanci aurensa. Hafsa dai tana ta jinta sai dai bata ce uffan ba. Banda wani irin takaici da take ji idan ta kalli Nafisa. Kaf cikin yaran Yakumba mata su uku tafi kowa tsafta da kuma ƙyanƙyami. Ko da wasa bata cin abincin Nafisa saboda ƙazantar ta, gashi kuma bata iya ba. Da akwai ranar ta shiga ta ga Nafisan ta zuba mai bai yi zafi ba, ta ɗauko tattasai ta kwarara. Sannan ga kayan ciki na ma bata ɗaure su ba ta watsa. Sai uban gishiri ta gumbuɗa wa miyar. Haka ta aiko wa Yakumba abincin miyar ɗanya-ɗanya. Tun da aka buɗe wama ɗin zuciyar ta fara tashi. Hakan yasa ta sara wa Nafisa. Kuma ƙazanta ta bata fitowa har sai bayan ta haihu. Saboda daifa za ka gani a naɗa ƙofar banɗaki ko kuma ta bar yaro ya ta ƙarni. Idan kuma gyara mata ko ka faɗa mata gaskiya sai su jawo shi ita da Yakumbo. Hakan yasa Hafsatu bata wani shiga saboda Nafisa dan dama ba sa'ar ta bace. Sharawan ki je ki wanka. Idan kika ji sashin ki ya ishe ki dawo nan kafin Nazifa ta dawo daga makaranta. Hafsa dai takaici ne yasa ta kyaɓa baki da takaicin mahaifiyar tasu. Hakan yasa ta yi mai binta waya wato Zainab, inda ta ce idan tana gida za ta shigo. Zainab ta ce tana nan sai ta ƙara so. Umma, kina dai addu'a ko? Da gani kina son shi ko ba a faɗa ba. Umar take zaune kan kujera one seater tana kallon Amma ta yi murmushi bata ce komai ba. Salma ce da take goge kayan kallo ta ce, amma ai ban taɓa ganin ya Umma tana lura irin haka ba. Harar wasa ta jefa mata. Amma cike da jin daɗin yadda yaran nata suke yi ta ce, Allah ya tabbatar da alheri. Da Amin suka amsa dukansu, kana aka shiga wata hirar. Zainab sai ta numfasa bayan ta gama jin badakalar gidan yayan nasu, kasancewar ita tana da zafi. Ni ba na son ayi Nafisa kishiya saboda ba na son yaya dinga shiga tension, musamman saboda yanayin aikinsa yana buƙatar natsuwa. Amma wallahi yanzu kam ina masa fatan samun tagari wacce zai mori ƙuruciyarsa ta da masa da sabon jininsa. Yau gashi nan ma ya kirawo ni. Cewar Hafsa tana katsa Zainab, wadda ta baro gidansu tun ɗazu saboda takaicin mahaifiyarsu. Kuma tun a hanya ta yanke shawarar kiransa gidan Zainab su ƙara ƙarfa masa gwiwa akan auren. Ba same shi ba sai yanzu da ya fito daga tiyata sannan ya kirawo ta. Ya wajen muke neman ka, dan Allah idan da hali ka same mu a gidan Zainab. Na kira Sa'ida tana hanya. Ƙanwarsa da take bin Zainab ɗin kenan. Domin Hafsat ce take bin Datti, sai Zainab, sai Sa'ida, sannan Nazifa autarsu. Dukan sun haɗe kai ne domin ceto ɗan uwansu. Nazifa ce kaɗai 'yar bayan Nafisa, domin da aurensa da yake tasowa ita ce take zuga ta ita iya shege. Kuma duk da haka har yau bata da tsayayyen namiji. Masu mata ne suke zuwa mata, ita kuma ce ba ta son mai mata sai saurayi. Aura da fatan dai lafiya ko? Cewar Datti da ya tambayi Hafsa. Eh lafiya, mana dai san ganin ka ne kawai. To insha Allah zan shigo idan an yi la'asar. Bayan sun gama wayan ne ta sanarwa da Zainab, babu daɗewa Sa'ida ta shigo. Sannan ko an wallahi hankali na ya tashi.
Zainab ce ta kalle ta ta ce, "Sa'ida, ki ba mu haɗin kai dan Allah mu ceto ɗan uwanmu. Kin san dai yadda Nafisa take. Aure ki son ƙarawa amma tana ta wulaƙanci. Hakan yasa Yakumba ta sauya masa ta goya Nafisa baya. Kuma kun san halinsa, in dai har bai magana ba haka sai ta zama na cutuwa ana tauye shi." Kabara Sa'ida ta ja, sai kuma ta haurawa tana faɗin, "Wallahi dole mu raƙashe ya kuma dole mu rarrashe ta ta yi haƙuri kawai yayi aure." Da yake ta masa Sa'ida abokiyar faɗin Nafisa ce, ta fi kowa farin ciki. Hafsa a baki ta ce, "Sai kun ga Nafisa yau da ranku ya ɓaci." Kace kace da ita ta zo sashin Yakumbo, abin ta kaci ko bireziya babu a jikinta, kanta kamar kullun magani. Ita ba a dole ba a yi mata adalci ba zai ƙara aure. Na yi magana kuma ta ce wa ai naka sai naka, daɗin zama sai bare. Ƙwarai kuwa, cewar Zainab. Da asar suka yi suka zauna don cin abincin da Zainab ta dafa, sai ga nokin ɗinsa. Sai idan ta tashi ta buɗe masa. "Ango, ka sha ƙamshi na antin ba da kanka a sare, sai dai ban san sunanta ba." "Rumaisa," ya faɗa da murmushi tare da ɗan karkacewa ya zaro 500. Guda biyu ya ɗebo yana miƙa mata. Akan idan Zainab ta ce, "Ban gane ba, ta mece ce kuma?" "Kirari na masa da abar ƙaunarsa shine ya min liƙi." Sai da ya zauna suka gaisa sannan Hafsa ta kalle shi. Domin akwai ta da kwarjini kuma ba ta ɗaukar raini. Don ko shi da yake babba yana natsuwa idan za ta yi magana. Dan ta kwashe da yadda suka da kuma ta gaya masa, hakan yasa ta baro gidan ta tafi gidan Zainab. Cike da jin daɗi ya kalle su ya ce, "Na ji daɗi, at least a wannan karan ba zan yi ni kaɗai ba." "Ƙwarai kuwa, wallahi muna bayan ka sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Ka san dai Baba Su'i ne kaɗai take jin maganarsa. To ko insha Allah tare da kai za mu je gidansa gobe bayan mun gaya Baba Hamza komai. Idan ba haka ba wallahi Yakumba tana nan tana yi wa Nafisa famfo. Kuma kar ka bari maman Nafisan ta je su a haɗa ta zuga ta." Sai kawai ya shiga washe baki yana musu godiya. "To ban san sunan yayar tamu ba." "Rumaisa," Sa'ida ta amsa. Ai tuni walwalarsa ta ƙaru, musamman yau da yake ta fama da yar darin tasa akan lalle sai ya tura manyansa, ita kuma tana ce masa a'a, ya bari sai ya ji ya dawo. Wayarsa ya fitar ya dalin nambar ta. Babu jima aka ɗaga. Salma ce ta ɗaga, kasancewa Ummu ta shiga ban ɗaki. Gawa ta kenan kuma tana jin wayar na ringin, ta ce ta ɗaga ta ce ba ta kusa. "Hello Nur," cikin wata irin murya. Ba ita bace, Salma ce, barka da yamma. Sai saka wayar amsa kuwa. "Ki ce babbar tela ce." Ya dariya ta yi kana ta ce, "Yar koyo dai, ya aiki?" "Tana wanka, idan ta fito za ta kirawo ka." Aura cike da Amma da Afiya. Za su je insha Allah. Sai bayan kusan minti 20 ta kuma kiransa cikin shagwabar da san tana da ita ba ta fara magana. A lokacin har sun fara zancen kayan saka rana don so suke aiko mai da wuri. "Hello Urtayin." Jikinsa ya wani irin sanyi sannan ya ce, "Nurul Qaf, ya kike, ya gajiya ki?" Cikin nutsuwa ta ce, "Alhamdulillah. Na zo gidan sisters ina ne suka ce za ku gaisa, shi ce bari na kira ki." A speaker ya saka kana ya ce, "Hafsat, ku gaisa." Cikin muryarta mai daɗi da aji take cewa, "Anti, barka da yamma." "Barka da Rumaisa, ya gida, ya manya?" "Duka alhamdulillah, ya yara?" "Alhamdulillah, muna addu'a Allah ya tabbatar da alkhairi." "Amin anti, na gode, Allah ya ƙara girma, a gaida family." Haka suka gaisa da Sa'ida da kuma Zainab cikin girmamawa. "Yaya, yaya, ina ka samo ta?" "Dr. Ummu Salim Galadanci kenan, abokin aiki na ce, ko na ce muku ɗaliba ta ce da suke shirin zama likitoci." Bashi baki Sa'ida ta ce, "Wallahi na maka murna sosai, ai murya ta kaɗai ma zaka shaida mace ce wannan mai aji." Haka suka ta bashi ƙwarin gwiwa da addu'a da fatan alkhairi. Shi kuwa gwagwacin su da kuɗi mai daraja a lokacin, sannan ya ce gobe zai je gidan Hafsa ya bata kuɗi su shiga kasuwa domin siya kayan sa rana. Washe gari. Karfe 5 na yamma a gidan Yakumba ta kawo Hamza ƙanin mahaifinsa Datti da Baba Suudi yayin Yakumbo. Mana kuma shawarar Hafsa ce da suka je gidan kawun da safe. Saboda ta san yadda Yakumban take, ba wani san darajarsa ta yi ba. Musamman ma da yake ba wani hali ne da shi ba sai da taimakon Datti da yake masa. Sai yanzu ne ma yaransa da suka yi karatu suke taimakon sa. Kallon Yakumba take fuska babu yabo ba fallasa. Nan suka shiga gaisawa. Ba da idan yayinta ba ma babu abin da zai sa ta kalli Hamza dan haushinsa take ji. Abin da yake tafe da su ya faɗa mata. "Ya kar ka min haka. Na yi rantsuwa da ba zai yi Nafisa kishiya ba. Ba zan kuma yi kafara akan haka ba." Tsohon mai cike da kamala da zafi ya ce, "Ya isa Lami, wallahi tallahi kin ji na rantse miki. Muddin a wannan karan kika tawaye yaron nan akan hana shi aure, ki nemi wannan uwan ba ni ba. Duk ya shigin da ke fa ina sani, kina shiga hakkin yaron nan na sani. Saboda haka na yi rantsuwa idan kika hana wannan auren ki nemi wannan uwan ba ni ba. Tashi mu tafi Hamza." Ya faɗa a fusace yana gyara babbar rigarsa. Shi ko Baba Suwiɗi kai tsaye gidan mahaifiyar Nafisa suka wuce, wasu ke matuƙar tsoron Baba Suwiɗin. Kuma aka yi sa'a sai samu mahaifin Nafisan a gida. Na ya sanar musu da ƙarin auren Datti. Ya kuma yi rantsuwa matuƙar ta wani yunƙuri don zuga yarta ko kuma tauye hakkin Datti, shi zai ɗauki mataki mai tsauri a kansu. Mijinta wato mahaifin Nafisa ya ce shi ma yana goyon baya Baba ya ɗauki matakin da zai ɗauka a kanta. Ba magarba da fargaba ya shiga gida, dan ba ga sashin Nafisa ba, ba ga sashin mahaifiyar tasa ba. Addu'a fal bakin sai shiga sashin Yakumbo. Da salama a bakin sa ya shiga. "Sani Yakumbo." Wani mugun kallo ta watsa masa ta miƙe da kashin gidar ta ce, "Na gode sosai da ka ji ka haɗa da ƴan uwana.
To ka je ka yi aure, amma ka sani gidan da kake gina wallahi ba za ta zauna a ciki ba. Nafisa ce za ta zauna, ita kuma a nan za mu zauna da ita. Tunda na ce kar ka yi aure, kana ce sai ka yi, tashi ka ban waje. Ta faɗa cike da izza. Lokacin da kawo suka zo tambaya, kai tsaye Abba ya ba su dama, sai dai ya ce daga yanzu kullum za su dinga zuwa wajen ɗan uwansa. Hakan ko aka yi, komai Abba ya bar shi a hannun Baba da su Ibrahim. Mun bincike suka yi sosai. Kusan sati 2 ana bincikensa, har wajen aikinsa sai da aka bincika. Sun bincika kuma sun samu ba shi da wata matsala. Hakan yasa Baba ya sanar da Abba tabbas Datti mutumin ƙwarai ne. Amman yara, ina ganin kawai idan suka zo zan nemi alfarma idan da hali ya haɗa bikin nan da na Salma. Tunda Allah ya hore. Sai idan shi ɗin ne bai shirya ba, tunda kin ga saura bai fi wata 3 ba. Kai Amma ta ɗaga. Ni ma na yi wannan tunanin. To saboda hidimar da ya taka ce, shi yasa ban ce komai ba. Murmushi ya yi sannan ya ce, ke ma ai taki ce mana. Haka dai suka yi ta tattaunawa. Kana ce su rubuto da abin da suke buƙata a yi lissafi, sai su je kasuwa, musamman ma kayan kicin. Na Amma ta yi godiya da fatan alkhairi sosai. Bangaren Datti kuwa, kawu ya kirawo shi ya sanar masa cewa magabatan Ummu suna son a yi abin nan da wata 3, saboda akwai kanwata da ake so a haɗa su tare. Shiru yayi, can kuma sai ya ce, hakan yayi, insha Allah zan karasa gidan da zan ajiye Nafisa, saboda Yakumba ta ce sai dai amarya ta zauna a nan inda take. Shiru kawu yayi bai ce komai ba, can kuma sai ya ce, ba laifi, haka ma yayi, na da tarbiyyar yarinyar, amma na so a ce ita ce a sabon ginin nan, da ita ce bare a cikin mu, da ina tsoron tijarar rami. Gaba ɗaya Nafisa ta susuce, hauka take yi tubura, har sai da ya Hafsat ta gaji ta zo da kanta, ta dinga rarrashinta, ta kuma mata albishir ɗin yadda ya gyara mata gidan da yake so ta zauna ɗin. A lokacin da Hafsat take gidan, wata ƙawarta tana nan da kuma Nazifa. Bayan tafiya Hafsatin ne sai ƙawarta ta kalle ta ta ce, ya kamata ya a ce kin cire komai a ranki, mu mai da hankali kawai don mu bi diddigin yarinyar nan, mu nemo aibanta, ta yadda ko su manyan ba za su yarda a auren ba. A yanzu an daina yayin asiri, yayin makirci kawai ake yi. Miƙa wa Nazifa hannu ta yi suka cafke, kana ta ce, ki bar komai a hannuna, insha Allah ke kaɗai ce. Shirin sosai su Umma suke yi, Mufi da Rambara kakan babu zama domin su ne amarori. Anti ya kuwa ta mai da hankali wajen gyaran amare. Yau ma kai tsaye da ta je fage sai ta wuce kasuwar Kurmi, ta haɗo duk wani abin da ya dace domin gyara jikinsu. Lalle Iyami, wato daga sai kin shirya wa amaran nan naki. Allah ya saka da alkhairi ya bar mutum da nashi. Cewar Amma lokacin da anti Iyami take bubbuɗe kayan da ta siyo da kuma turaren wuta. Ga kuma sayoyin magunguna nan na gyaran jiki da ta karɓo a sirrin tsirrai. Bata rai ta ce, haba Amma, menene kuma abin godiya, ai zumunci ne. Amma dai bata shiru ba, ta ci gaba da godiya. Sannan kuma sai ta ce, kin kanta Adama da Libabatu za su shigo sati mai zuwa. Da fatan zaki dawo ku tattauna kafin ina Hajara ta shigo ko? Eh, insha Allah zan shigo. Da haka suka ci gaba da mai da zance akan bikin. Sallama Salma ce ta katse su ita da Hamida. Kasancewa Mubaraka tana makaranta don tuni ta haƙura da jami'a, ta bi shawarar 'yan uwa da suka san harkar karatu, ta watsar da ta mama. Ta samu gurbi a kwalejin Sa'adatu Rimi, yanzu ma exam suke ta second semester. Hakan yasa babu ita ake wannan ziyarar kasuwar siyo ankon. Wash, Allah na gaji. Hamida ta ajiye da hannunta ta faɗa haka. Amma ce ta kalle su ta musu sannu tare da miƙewa tana furci don ta miƙo musu ruwa mai sanyi. Ako da sauri Salma ta miƙe ta amso musu ruwan har da kunun aya. Dan suka fara sha suna firfita saboda zafi da ake yi. Idan ba ɗora kai ba, akan me za ku dinga yawon kasuwa? Lokaci ne ai, wata rana ba za su yi ba. Wallahi amma wahalar da kai ne kawai. Da za su nema kan sauƙi da sai su riga ba na fiye yana kawo musu. Ai na kusa na fara wa Salma kulle saboda gaskiya kada ta murmure kar ta tafi ɗakinta da rama. Amma dai murmushi ta ce, lalle a kiyaye shirin anti Iyami. Tun da Lawisa ta yi wa Nafisa alƙawarin binciko aibin Dr. Ummu Galadanci, haka ta mai da hankali. Kullum sai ta je asibitin Aminu Kano har sai da ta binciko Ummu. Ranar ta gane ta daga nesa ta tsaya da niƙabi a fuskarta. Ba ta so ya gane ta don ya santa kuma san baya ƙaunar zumuncinsa da Nafisa. Haka bata kwanta masa ba, kuma ita kanta haushinsa take ji. Saboda duk lokacin ta zo gidansa a wulaƙance yake kallon ta. Shi sa ita ma take jin haushinsa, kuma a ganin ta iya abin da za ta yi Nafisa kenan ta faranta mata. Domin babu ƙarya tana son ta saboda ita ma Nafisa tana kyautata mata. Daga nesa take kallon su, abin ya bata mamaki. Ai ta ta ma amarya babba ce, sai ta gwata Efirit. Haka suka wuce ta ta bi su da kallo cike da mamakin halin maza. Washe gari kuwa sammako ta kuma yi dan yau take so ta tattara dukkan wasu bayanai na tarwatsa auren mijin ƙawarta don ta faranta mata. Tana nan ta gaucewar Ummu kwas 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 cikin riga da suka ɗin leshi mara nauyi. Ta ɗaura farar lafkot ɗinta ta yana kanta da orange ɗin mayafi pashmina. Ga kuma takalminta kwafashu mai kyau black. Ɗaya hannun kuwa jakarta ce baƙa madaidaiciya ƙirar polo mai tsada. Haka ta wuce su tana amsa gaisuwar nurses da kuma masu jinya. Ta gota kaɗan wata nurse ta dogon tsaki tana faɗin, aikin banza. Ta kusa da ita ta ce, ko me damuwa ki da ita ne?
Na tsane ta wallahi. Kuma tsanar da na mata ma ba komai bace akan wadda Dr. Nuwaira ta yi mata. Tsafa tsanar da ta yi mata sai ta nemo asalinta da tarihinta. Rike baki ɗaya nurse ɗin ta yi kafin ta ce, mafi kyan musulunci mutum ya bar abin da ba ruwan shi. Tsaki mai tsananta ta ja tana faɗin, wallahi idan na ganta kamar na harbe ta. Tun sun Islawisa take bin su har suka raba hanya. Ita mai jin haushin Ummu ta yi hagu, ita kuma ɗaya ta yi dama. Hakan yasa da sauri Lawisa ta bi ta tana mata magana. Ji mana baiwa Allah. A fusace ta juyo tana faɗin, haba, kuma mutum ya sarara mana. Ganin mace da niƙabi ya sa ta sauya fuska, kasancewar a lokacin ana tare da cewa 'yan Taliban sun shigo Kano. Ita kuwa Lawisa da ta fahimci an ji tsoronta sai ta sha kunu ta ce, baiwa Allah, ko zan iya samun minti ɗaya? Ba mu sunan ɗin nan ta ce, ina jinki. Gefe suka matsa kana ta ce, dan Allah bayani nake so sosai akan likitan da kuna tattauna akan ta. Ni kanwa Dr. Aminu da ta ce, mahaifiyarmu ce ta dora ni akan ne mata binciken yarinyar. Shi dai yana ta kare ta, sai dai mu ba mu yarda ba. Gwara a zo a bincike, gudun ka a kitso da kwarkwata. Nur, zan kewarki, wata 2 na awala zan yi su. Ba na son rashin ki, rashin ki babban gibi ne a aurena. Wallahi da Abba zai amince da an daura mana aure kawai na tafi da ke. Bai kai aya ba, Umma ta masa rarar wasa da ƙauna kana ta ce, a hannun wa zan fi aiki na kuma? Cikin kwaikwayon muryarta mai sanyi ya ce, a hannun Allah da kuma Rukayya. Murmushi ta kawai. Jiya ta Sa'ida ta kira ni, ta ce size ɗin takalma na take so na faɗa mata. Da murmushin ya ce, ai ba size ɗin takalma kaɗai ba har da undies ma. Kamar bata ji me ya ce ba, ta ɗauki jakarta tana faɗin, sai ka shigo. To ni ki min text ɗin undies ɗin, sai na to miki da su daga India masu kyau ma. Ba ta tunanin komai ba, ta ce, aka bari sai nan gaba. Zai kuma yin magana tafta tana murmushi mai sanyi. Haran tana ayyana yadda yanzu baya jin kunya faɗan kowace irin kalamai a gabanta. Wani ya ga an saka musu rana ne oho. Ita dai ba za ta iya wannan rashin kunya ba, sai kuma ta fara tunanin yadda za ta yi kewarsa, yadda za ta ringa bin barar da Aminu Kano ba tare da shi ba. Tsaf Dr. Nuwaira ta gama jin bayanin nasu ɗin da ta rako Lawisa. Zamanta ta gyara sosai sannan ta ce, to ita galadancin har yanzu bata zama dakta ba. Na ji dai ana ce mata dakta don ko bauta ƙasa ba ta yi ba. Ni kai na ƙwace ta min, hakan yasa na rinka bin diddigin ta na gano aibinta. Sai dai kuma ban gano na aibu nata ba. Kawai dai na san tana ɗauke da ciwon sikila. Kuma a matsayina na likita zan ba ku shawara. Gaskiya ku gaggawa sanar da manya. Don matuƙar aka yi aure to ƴaƴansu fa duka za su rinka zuwa da sikila ne. Wanda yawancin suna girma ciwon na ƙara ta'azzara. Idan ba su mutu ba duk wata sai sun sha jini. Matansu kuma ba sa auruwa. Ita kanta wannan Umma fa da ke gani ta haura shekara 35 babu aure. Sai yanzu ne Allah ya kawo mata shi, shi sa take ta bibiyarsa. Ƙwayoyin saka murja jiki take sha. Ba ki ganta April ba? Ai ciwon baya barin su girma. Amma tabbas idan ya aure ta nan gaba ku kuka da kanku danginsa. Kai Lawisa ta shiga jinjinawa duk da ta ki cire niƙabin ta ce, alhamdulillahi da Allah ya sa ya bai faɗa tarkon wahala ba. Tabbas dole Hajiya sai ta ji wannan bayanin domin shi gani ne dan uwanmu namiji kuma yana da matarsa mai ƙaunarsa. Kar a zo a cakuɗa mana zuri'a daga yin larura. Na gode ƙwarai da gaske, na ji daɗin bayanan nan naki. Ba ta ƙara jin komai ba ta fice kamar walƙiya ranta fes. Ita kanta likitar ta rakota daɗi take ji saboda ko babu komai masoyinta Dr. Datti zai rabu da abu da ta fi tsana a duniya. Sauri kawai Lawisa take yi don azahar ta kusa. Burin ta kawai ta kawai Nafisa labarin da za ta yi farin ciki. Ko babu komai ita ma ta mata wani abu na alkhairi a cewarta. Na fa akwai labari amma fara bani abinci. Don yau babu abin da na saka a bakina tun ƙarfe 7 nake Aminu Kano. Na ci ne kawai saboda ina so ki farin ciki. Da rawar jiki Nafisa ta direwa Lawisa abinci, shinkafa ce da wake da miya. Ga dai miya ida har miya mai nasha nasha. Sai dai falomar farko Lawisa ta haɗiye da ƙyar, ga wani yaji ga kuma gafin tattasai da na manja. Ga kuma ƙarnin nama da alama ko albasa da citta bai gani ba. Kai Nafi, idan kina da manja da yaji ba na kawai na ci. Ni ba na son wake da shinkafa da miya. Haka ɗauko mata mai da yajin tana faɗin, ai baki ci naman ba. Bar shi kawai haƙura na kwana 2 sai a hankali. Ta yi haka ne saboda gujewa miyar Nafisan don babu daɗi kwata-kwata. Sai da ta ci ta yi nak sannan ta kalli Nafisa ta ce, da farko dai ina son gargaɗin ki. Wallahi ka sunana ya fito kwata-kwata. Kuma kar ki masa magana ta sama zaki bullo masa. Ita ma kuma ya kumban ki tabbatar kin nuna mata cewa kar ta saki a ciki. Ta ce kawai ita ce ta sa a bincike. Ke dai kawai ki kai mata rahoto ki zama ƴar kallo, ita ce za ta miki yaƙin. Sannan ki zo ki tare a sabon gida abinki. Ta faɗa tana murmusawa. Cike da gamsuwa Nafisa ta ce, na fahimta. Daga haka Lawisa ta kwashe duk abin da Nuwaira ta faɗa mata ta gaya mata har da ƙarin gishiri saboda ƙara wa zancen nata armashi. To masu saurare, ku yi haƙuri mu kwana a nan kafin zuwan shiri na gaba nake cewa mu kasance cikin aminci.